Girmamawa. Shi yasa nake so ko da yaushe kafin wani lokaci iyaye su kula da waɗannan. Shi ma namiji kula da kansa. Afuwan a sake dai haƙuri, dan zan faɗi magana na ce afuwan, to magana tana ɗan nauyi. Namiji ya fi samun damuwa babba idan ya samu cewar wata matsala ta tauye shi, bai gyara kansa ba. Akwai ɗan maiƙo ƴaƴanmu, cin daɗi da shauransu, ba kula da maganin basir, ba kula da shan wani abu. Kan wannan da kuke gani da lemon tsami, idan mutum idan yana saurayin ya kusan auren, yana ɗan kaɗa ta. Na muku ɗazu na kanumfarin ce yana shan sa, wannan ma idan kaɗa shi ma'ana sai na ɗan rage masa wasu abu ya wanke. Kuma kuka da auren ma shi za ku ga yaran sai ka shekara kaɗan sun kasa kai inda ake so a yi haƙuri. Amma suna ɗan sa shi lemon tsami kaɗan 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 ya kama ko wasa ce da kai bai tashi iya ɗan shan sa, to zai ga canjin yanayin zai ji kuma ko ina jikinsa ya samu lafiya a jikinsa. Waɗannan ku ɗan riƙe yaran matasa shi da kuma ba da wani kuɗi da ba, ku ɗan yi amfani da shi kun ceci kanku da rayuwarku a ciki. Haka in ma mace ta saka samun murɗewar wannan tsananin jinin ko wani abu da yake zuwa, ta ma tana iya amfani da waɗannan abubuwan, ta samu habbatu sauda da sa ta da zuma, ɗan lemon tsami ta fasa ta sha, ta ba ta samu wanke wa'innan. Wannan duk ina ga muku abubuwa kaɗan kaɗan wanda suke za su ɗan wannan ɗinku akai, wanda cikin irin abin da muke ba da gudunmawa shi da yawa. Kaɗan nake nuna muku daga cikin irin waɗannan wanda zai iya ƙara da ku daga cikinsu.
To malama, a yanzu za ki ga waɗansu iyayen sukan nuna halin ko in kula, ko kuma sukan ɗauki irin wannan fannin kamar wani ɓangare na rashin kunya, musamman ga 'ya'ya. 'Ya'yan ma ba sa iya tunkarar su akan irin wannan. Yaya idan mace misali ko namiji ya kasance yana da irin wannan damuwa, ta yaya zai tunkari irin waɗannan iyayen nashi?
To gaskiya ba zai, in yana jin nauyin iyayensa, yana iya neman waɗanda ya aminta da su. Dan mukan kuli ɗa namiji, mukan zauna da can matan kaɗai muke ta yi wa. To muka yi tunanin ce kai abin nan fa sai a yi ta kashe kuɗi, mace ta shan magani in dai sa aure ta nan ba fa ya warke, sai fa namijin ya amfani da shi ya sha. To sai muga me za a gama gyara amarya, an gyara ta, shi wajen kan shi wani matsala an samu. Yayin da aka ce abin da ke amfani jikinsa ya taɓa jikinsa, sai ta ji kamar an samu mata ruwan zafi, to alama akwai larura a tare da wannan. Kun ga haka shi da kansa iya kula nan ma da afuwan zan faɗa, ai haƙuri, zai ga yaushi da kan al'aurarsa, ɗan yawan saɓula ko yawan rauninta, ya yi ƙoƙari yana da sanyi, kar ije i kai kansa gidan aure sai ya zama ya gyara. Da kansa yana lafiya zai kamar nan yana wani ƙyalli saman jikinsa, ma'ana zai ga koyaushe ya samu samun lafiya, gan shi kamar komai ya tafi a daidai. Amma gana jin haka ba za ga ana ya kunya, iya da matsala. Shi da kansa ya dinga ji a jikinsa yawan kasala ko bin kamar wani abu na bin jikinsa, to yi ƙoƙari kar ya shiga gidan aure dan ya kyautata shi ma aurensa. Wallahi matsalar ɗa namiji ta faru ya fi kowa damuwa. Ya mace akwai dabaru da ake mata, amma namiji ba ta dabara da ake masa gaskiya wani matsalar ta zo.